Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Shagalalliya wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Inna Hari ce ganin ran Kandala ya ɓaci ta ce, ki haƙuri Inna, ƙuruciya ce kawai ke damunta. Idan ta yi hankali, ai da kanta za ta gano inda duniya ta nausa gaba ta kyautata miki. Don rabon Makka ta farko ke ce da kujerar idan muna da rayuwa. Kandala ta mele baki ta dungure wa Bintoto kai ta ce, wannan da kika gani idan ta ƙara wanke dauɗarta da ruwan birni cewa za ta yi ma bata sanni ba. Dawar Hamida cikin ɗakin ya sa suka yi gum tare da jefar da zancen halin Bintoto, aka kama wani zancen na daban, amma fuskar Kandala ko kaɗan babu annuri, alamun Bintoto ta gama ɓata mata rai. Hamida ta yi musu 19 ta arziki suna ta godiya, ita ma tana godiyar tsarabar da suka kawo mata, ta baiwa Kandala sabuwar atamfa. Sannan ta raka su har bakin ƙofar gida, saboda Hamida ta fahimci kukan da Kandala take yi, duk a fakaice take share ƙwalla tana baje fuska da murmushin yaƙi. Jikin Hari ne yayi sanyi ƙalau akan fahimtar shirman Bintoto ne ya ɓata mata rai har take hawayen. Saboda ɗan zaman da ta yi da ita wuri ɗaya, ta karanci mugun kulafucinta akan jikar tata bayan zallar tsagwaron san da ta ɗora mata, tamkar ba ta da kowa sai ita kaɗai a cikin duniya. Da dabara ta ja hannun Hamida gefe bayan Kandala ta yi gaba ta bar sa a baya ta ce da ita don Allah ta ƙara haƙuri da halin Bintoto, kuma ta lurar da ita muhimmancin kakarta da yadda take ƙaunar ci gaban rayuwarta, saboda a tarbiyyar da Kandala ta yi mata babu cusa tausayi akan ɗawainiyar da take yi da ita tun tana ƙarama har girmanta. A komai gani take yi ita dole a yi mata. Babu zancen taimakonta za a yi ko kuma alfarma ce za a yi mata, shi yasa ko kaɗan ba ta jin komai idan ta ɓata ma wani ko ita kanta Kandalar, saboda a rayuwarta bata san muhimmancin kowa ba, ballantana ta san girman mutum ko ta mutunta mutane. Hamida ta yi wa Hari alƙawarin ɗora Bintoto a hanyoyi masu kyau, sannan ta ƙudurta haƙuri da ita ko don ta tallafi rayuwarta ta samu lada. Haka suka rabu jiki babu kuzari, kowa da abin da yake sakawa a cikin ransa. Bintoto ma da ke cikin giyar rashin sanin ciwon kai, kewar rabuwa da Kandala ya saka ta zubar da hawaye. Bayan sun tafi ta shige ɗakinta tana ta kuka, zuciyarta cike da son zuwa gidan Inna Hari ta kwana. A gefe ɗaya kuma cike da ɗokin karatun da za a saka ta. Tana ta wasafa yadda za ta saka yunifom da kurin da za ta yi a matsayinta na ɗiyar mai kuɗi idan ta je. Hamida kuwa takaicin rashin dawowar mai gidanta ya sa ta manta shaf da zuwa ɗakin Bintoto ta ga halin da take ciki har ta shiga barci, saboda ya kira ta a waya ya sanar da ita ba zai samu dawowa ba. Dama ɗabi'ar ta ce rufe gida ko da rana, balle kuma duhun dare ya kutso kai. Don haka Bintoto ta kwanta a falo, TV a kunne tana kallon wrestling har ita ma baccin ya yi awon gaba da ita. Sai da Hamida ta ji hayaniya a tsakar dare sannan ta fito a tsorace, saboda nan nauyin baccin da ya ɗebe ta bata farka ba, sai da kukan bebi ya tayar da ita. Da hannu a ka ta isa gaban TV ta kashe, ƙirjinta yana bugawa, sannan ta zare komai da ke jone ranta a jagule, ta gyara mata kwanciya tare da rufa mata bargon da ke yashe a ƙasa wanda ta yi guzurinsa daga ɗakinta zuwa falo don kawai ta ji daɗin kallo a lokacin da ta shige cikin bargon. Ranta fes ta baje ɗaiɗai a kan doguwar kujera bayan ta gama cinye tsarabar da Kandala ta kawo mata. Kayan furt ɗin da ta yanka a faranti ma tana kallo tana tsinta da cokali mai yatsu tana sha tana yanga. A ranta tana jin kanta wata hamshakiya ganin yadda take yin abin da take so babu mai kyararta. Asubar fari Hamida ta tayar da ita sallah, tana kunkuni ta jabarwanta zuwa ɗaki ta datse ƙofa saboda ba ta son Hamida ta sake takura mata bayan bata gama yin barcin ba. Maimakon ta yi sallah sai ta koma kan gado ta kudindine. Wani sabon barcin ne ya kwashe ta sai ƙarfe 7:20 sannan ta farka. Shi ma a sanadin dukan ƙofar ɗakin da Hamida ta yi ranta a ɓace saboda ta yi ta kwankwasa ƙofar cikin arziki har ta gaji ta fara masifa tare da kiran sunanta a fusace. Zumbur ta zabura cikin tashin hankali ta faɗa ban ɗaki saɓanin buɗe ƙofar da ya dace ta fara yi ko don ta daina kiran sunanta a sama. A gurguje ta yi wanka sannan ta fito ta buɗe ɗakin daidai lokacin da Hamida ta dawo cikin shirin fita aiki. Fararen kayanta na asibiti ne a jikinta don ta bar wurin ta je ta shirya ganin ta ki buɗewa, ranta ɓace ta fara balbale ta da faɗa tamkar ta rufe ta da duka. Don tsabar haushi bata san lokacin da ta dungure mata kai ba tana faɗin, wai ke ba za ki sauya halinki ba ko? Kalli yadda kika bar ɗakin tun kwanukan abincin jiya da baƙi suka ce kin kasa kwashewa, sannan kin yi wa falo kaca-kaca da ledojin biskit da na minti.
Kuma kin sha furut kin bar faranti sai da na ɗauke miki. To buɗe kunnuwanki da kyau ki ji, na gaji da halinki. Ko ki gyara ko ki bar gidan nan a yau ɗin nan. Ba za ki saka min hawan jini ba tun ina yarinya ta. Haka kawai kafin na haifi yaran da za su saka ni ciwon kai, ke kin haifar min da wani ciwon. Wai tsabar kin raina mutane, hatta TV a kunne kika bari ta kwana tana aiki ko? To idan kika bari mai gidan nan ya dawo baki sauya ba, ke ma kin sani ba zai zauna da ke a haka ba. Ta ce dan Allah anti ki yi haƙuri, yi min shiru sha sha sha. Kin yi sallar da nace miki? Bintoto ta shiga raba idanu alamun rashin gaskiya, tana so sa kai ta ce a'a, amma ni dai na yi wallahi tun cikin dare da kika tayar da ni. Baki yi sallah ba, ƙarya kike. Hamida ta yi maganar kai tsaye ranta a jagule, tare da riƙe ƙugu tana wurga mata wani mugun kallo ta sake cewa to sai kin bar gidan nan, kuma karatun ma an fasa saka ki, don babu yanda za a yi na zauna da wadda ba ta yin sallah a cikin gidana. Oya, haɗo kayanki na wuce da ke inda aka kawo mana ke. Ba zan iya ba gaskiya. A miliyan ta kai ƙasa riƙe da kafafuwanta tana magiyar faɗin don Allah, don manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an take gafarce ni. Wallahi na tuba, daga yau ba zan sake ba. Yi min shiru, ta katsa mata tsawa. Bintoto ta sha jinin jikinta riƙe da towel ɗin da ke kanta tana kyarmar jiki. Umarni Hamida ta bata akan ta tashi ta yi sallah. Kuma minti 3 kacal ta bata ta gama komai ta same ta a falo. Ta fice da sauri saboda ƙarar wayarta da ke tashi alamun ana kiranta. Bintoto ta miƙe cikin rawar jiki ta dundungura sallah faka-faka don bata san me ake faɗa a cikin sallar ba. Daga cikin kayan da ta bata ta sanya kala ɗaya. A guje ta fice hijabi a hannunta har tana cin tuntuɓe ta isa falo. Ido tsakarka tana haki tamkar wadda ta sha gudu. Tsaye take akan Hamida har ta gama wayar sannan ta yi saurin durƙusawa ƙasa tana faɗin ina kwana anti. Hamida ta yi mata wani kallo kamar ta yi dariya amma ta basar ta ɗauke kallonta akan ta tace kin sa na yi latti, da na so kai ki makarantar da zaki fara zuwa a yi miki interview amma kin jawa kanki sai gobe. Idan kin yi sammakon yin sallah kin shirya cikin lokaci, don haka yanzu mu je na ajiye ki a gidan su Hajiya. Idan na dawo aiki zan biya na ɗauko ku, don bebi ma a can zan barta. Kuma saura rashin jin da kika yi jiya ki gwada masa shi a can. Kin ga kenan kin hutar da ni na yi musu bayanin yadda halinki yake da yadda za mu rabu da ke salin alin. Tana maganar tana tafiya da ‘yarta a kafaɗa ta fice daga falon zuwa farfajiyar gidan da jakarta ɗaya kafaɗar. Jiki babu kuzari Bintoto take bin bayanta har bakin mota. Sai da ta yi magana sannan ta rufe ƙaramar ƙofar shiga falon gidan ta miƙa mata makullin. Ta shiga motar cike da jin daɗi a ranta. Amma fuskar ta babu annuri saboda hararar Hamida da take yi ta gefen ido. Har suka kai gidan su Hajiyar idanta akan sitiyarin motar da Hamida take juyawa cike da ƙwarewa. A ranta tana jin wata rana sai ta fita yawo da motar Hamida a garin nan. Tunda ta gano jujjuya hannu kawai ake yi da sitiyarin tuƙin babu wahala. Baby tana ta gwarancinta a kusa da ita amma ko kaɗan bata bi ta kanta ba. Sai da ta jawo ta a lokacin da Hamida ta tsayar da motar a ƙofar gidan sannan ta ɗauke ta tana faɗin, yi shiru kin ji zan siya miki goruba. Hakan ya sa Hamida ta barta da ita. Ta shige cikin gidan da sassarfa tana faɗin, ki biyo ni da ita ki miƙa ta wajen Hajiya. Ta yi gaba ta bar su a baya. Bintoto ta rage tafiya sai da ta gama gaisawa da mai gadin gidan sannan ta bi bayanta. A ranta tana faɗin akan yarki zan rama duk zaluncin da kika sa kare yayi min, kuma ma dan rainin hankali sai da kika yi niyyar kai ni makaranta a yau kika fasa, to wallahi sai na fanshe komai a kanta. Tana tafe tana zancen zucinta har ta shiga wani ɗan soran da ke kai mutum cikin gidan. A cikin famfas ta nutsa faratanta ta tsakuno naman duwawun bebi da ƙarfi. Yarinya ta fasa ƙara ta zabura tamkar wadda aka tsira wa allura. Cikin sauri ta rufe mata baki ta zaro ido tana faɗin la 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 me aka yi miki ke kuma kike kuka haka? Yi shiru kin ji daina kukan to kada a ɗauka na ci zalinki ne. Karab ta haɗu da ƙanin mijin Hamida zai fito daga cikin gidan cike da tsoro ta zabura tana faɗin wallahi ni ban yi mata komai ba, idan na yi ƙarya kuma ka tambaye ta ka ji gaskiya. ‘Yar dariya kawai ya yi tare da karɓar bebin ya koma cikin gidan yana jijjiga ta tare da bubbuga bayanta yana faɗin yi shiru kin ji. Haka ya dinga jijjiga ta har ta rage kukan. Bintoto tana biye da shi har cikin babban falo inda suka ci karo da Hamida tana ƙoƙarin fitowa cikin sassarfa tana duba agogon hannunta. Bata tsaya ta bi ta kansu ba ta fice tana faɗin sai na dawo. Hajiya ta karɓi bebi idanta akan Bintoto tana faɗin maraba da mai sunan manya sanda zuwa uwata. Sai a lokacin ne Bintoto ta saki ranta ganin yadda Hajiyar take farin cikin ganinta.
Tamkar wata mai babban matsayi a cikin danginsu. Har ta zauna akan kujera ta tuna da huɗubar da Hari ta yi mata akan gaishe da mutane. Hakan ya sa ta zame a ƙasa tana gaishe da Hajiyar cikin ladabi. Cike da jin daɗi Hajiya ta amsa tana tambayar lafiyarta da yanayin zamanta a cikin gidan Hamida. Bintoto ta nuna mata babu matsalar komai don kar ta faɗi wani abu Hamidar ta kore ta. Amma hakan bai hana ta cewa wani abu ba. Ta ce, gaskiya Hajiya, matar gidan tana da kirki, amma tana yi min faɗa idan na yi laifi. Hajiya ta faɗaɗa fuskarta da murmushi tana cewa, faɗan ma za ta daina yi miki idan kin daina laifin uwata. Ki nutsu da kyau, Hamida ba ta da matsala, shi yasa aka kai ki wurinta. Kuma za ki ji daɗin zama da ita sosai. Haka ta dinga yi mata nasiha a fakaice, tana janta da wasa da barkwanci, har Bintoto ta fara warewa. Har da nemo tsintsiya tana share filin gidan don kawai Hajiya ta yabe ta. Da abin ya yi mata daɗi har da aikin baiwa fulawa ruwa da wanke wata tsohuwar motar da ke ajiye a cikin rumfar gidan, sai dariya 'yan aikin gidan maza suke yi mata ganin yadda ta dage sai darza mota take yi tana tsalle da 'yan waƙe-waƙenta na shirme. Jin daɗin aikin da ta sha, Hajiya ta sa aka cika mata ƙaton plate da abinci. Ta lamushe tana lasar hannu, ganin kamar bata ƙoshi ba. Ta ajiye mata kula ta ce ta ɗibi iya son ranta. Bintoto ta baje sai da ta ji za ta yi amai. Sannan ta bar abincin dolen ta ba don taso ba. Ta shiga nishi jingine da kujera tana hamma. Kafin ka ce mai barci ya yi awon gaba da ita, tana jan munshari tamkar wata raƙuma. Ko da Hamida ta dawo ƙarfe 2 tana ta barci, don hannun da ta ci abinci ma ko wanke shi bata yi ba ta bingire. Hajiya ce ta sa mai aikin ta ta wanke mata hannun. Aka shafe mata baki tare da gyara mata kwanciya, sai faman yabanta take yi da jinjinawa ga irin aikin da ta sha. Hamida dai bata ce komai ba na kushewa, sai dariya take yi tana girgiza kai. Ganin yadda Hajiya ta taƙarƙare tana yaban Bintoto babu ruwanta, sannan kuma ga ta da son aiki. Basu bar gidan nan ba sai yamma, sannan da abincinsu na dare da aka haɗo su da shi, aka hutar da Hamida shiga kicin. Hajiya ta yi wa Bintoto kyautar atamfofi da dogayen riguna, ta ce a ɗinka mata ta samu na gayo ko za ta samo mata baba. A matsayin da ta bata na uwa mai daraja, ba ta son abin da zai taɓa mata ita. Bayan ɗan kunne da kayan kwalliya har da turare ta saka mata a cikin kayan. Ga lemukan da ta zuba mata na gwangwani guda uku a leda. Bayan ƙaramar gorar Pepsi guda biyar da Fanta guda biyu, amma hakan bai hana ta gane-gane a kan titin komawar su gida ba. Don duk abin da ta gani ana sayarwa a bakin titi sai ta ce, "Anti ga kaza can ki siya min don Allah." Wayyo gwaba ta nuna, yawuna ya tsinke anti, la kin ga kifi can an wuce da kin siya min shi don Allah. Sai da Hamida ta gaji da halinta sannan ta ci burki a bakin wani bahon mai kilishi ta siya musu kowa da ledarsa, sannan ta daina damunta suka isa gida lafiya bata sake cewa komai ba saboda auna kilishin kawai ta dinga yi a baki tana kurɓa fanta har da rufe idanu tare da waƙa da rawar da kai alamun banza ta gama samuwa. Kayanta ta ɗauka cike da jin daɗi ta nufi ɗakinta ta datse ƙofa, gado ta faɗa tana birgimar jin daɗin kayan da Hajiya ta bata. Ta shiga haukarta ita kaɗai tare da kiran Kandala da kwalbar turaren da ta mayar waya tana faɗin, "Hello Kandala, kina ji na? Shin ba kya ji na kika ce? Yauwa, to gara da kika fara jin me zan faɗa miki. Dama cewa zan yi ki taya ni murna na zama 'yar gayu har da atamfofi Hajiyar nan ta bani, waya ɗinka min na samu miji mai kuɗi. Wayyo daɗi." Ta yi wani tsalle ta sake faɗawa kan gadon ta baya da kwalin turaren a kunnenta tana sake cewa, "Ni fa wallahi sai na yi abin da duk nake so, kin ga idan na fara zuwa makaranta zan iya turanci. Idan na je America a can zan siyo miki takalmi mai tsini, ko ba kya so?" Ta ƙare maganar tana ɓata fuska kamar gaske kafin ta sake cewa, "To ki ce da kawu Mani ya kora kuli gidansu tun yanzu kafin na zamo hajiya, don wallahi sai na sa an yi mata bulolin tsiya a duk ranar da ta bari muka sake haɗuwa. Bakar muguwa mai fuskar tumatiri, ai na bar mata gidan ita kaɗai sai ta ci kanta bakar mayya kawai. Wayyo Allah na, to ni dai sai an jima Kandala, tun kafin ki cika min kunne da hawayenki." Ta danna kwalin wayar kamar gaske wayar ce ta gama, don yadda ta ga Hamida tana yi ne take kwaikwayo saboda ta zama 'yar gayu kamar ita. Bata daina shirman da ta saba ba sai da ta ji Hamida tana kwala mata kira a falo, saboda sai da ta yi wanka ta yi wa bebi sannan ta fito da niyyar su ci abinci, amma har lokacin ita Bintoto babu abin da ta yi, don bayan wayar kwalin da ta yi ta koma ta baje atamfofi tana ɗaurawa a gaban madubi don tana so ta gano wadda ta fi yi mata kyau a cikinsu. Hakan ya sa gaba ɗaya ta yamutse atamfofin ta jibge wuri ɗaya tamkar kayan wanki. Doguwar rigar da ke ciki kuma ta saka tana juyi a gaban madubi tare da faɗin, "Ai wannan duk ta fi yi min kyau." Tuno kiran da Hamida ta yi mata ya sa ta zabura ta nufi falon, ganin tana cin abinci Ta tuno ashe ita ma bata ci abincin daren ba. Duk da bata jin yunwa, don tsiran da Hamida ta saya mata duka ta cinye har kulin tun kafin su ƙarasa gida. Kallo ɗaya Hamida ta yi mata ta ɗauke kai, duk da ta so ta yi mata faɗa akan doguwar rigar da ta gani a jikinta, amma tsabar ba ta son surutu ta yi banza da ita, har sai da ta gaji da zaman tana satar kallon kular abincin da wanda take ci, sannan ta gyara zamanta tana cewa, "Anti, wai da gaske rigar nan ta min kyau ko?" Ba tare da ta ɗaga kai ta kalle ta ba ta ce, "Musamman idan kika bar ta a jikinki kika kwana da ita, za ta fi yi miki kyau." Ta miƙe cike da jin daɗi tana kallon jikinta saboda ko kanan bata fahimci gatse ne ta yi mata ba. Baki har kunne ta ce da Hamida, "Gaskiya ni kaina na san ta yi min ɗan banzan kyau. Amma kin san menene? Idan Kandala ta ganni da ita, zan ce mata rigar Saudiyya ce na siyo a lokacin da na je aikin hajji." Dariyar da ta so kuɓucewa Hamida ce ta sa ta ƙwarewa, ta shiga tari tana bubbuga ƙirjinta har ta sha ruwa ta samu tarin ya lafa. Amma Bintoto ko sannu bata ce mata ba, sannan bata daina juye-juye tana kallon rigar ba. "Ki ci abincin, ni bana son sakarci da yawan surutu." Bintoto ta zuba abincin tana ‘yan waƙoƙinta, jin daɗin girkin ya saka ta shiga jujjuya kai tana rangaji, tana ci gaba da waƙenta. "Ke kina da matsala wallahi, wai wa ya faɗa miki ana magana ne idan ana cin abinci? To ki ci gaba, idan kika sarƙe wallahi ko sannu ba zan yi miki ba tunda ke baki da hankali." Tana gama faɗin maganar ta miƙe tare da plate ɗin da ta gama cin abincinta ta nufi kicin tana sake cewa, "Idan kin gama ki tabbatar kin kwashe komai kin wanke, yau da wuri nake so na yi barci, ke ma ki kwanta cikin lokaci. Dan idan kika yi lattin tashi a goben ma ba zan kai ki makarantar ba." Maganganun da ta yi kenan har ta wanke plate ɗin ta ajiye ta fito ta nufi ɗakinta da niyyar shigewa. Bintoto ta yi hanzarin miƙewa tsaye tare da ɗaga murya tana lasar hannu ta ce, "Anti, kallon fa baki kunna mun ba." "Ba zan kunna ba, tunda barci kike yi ki bar shi har safiya yana aiki." Daga haka ta shige ɗakin ta ta rufo ƙofa. Bintoto ta riƙe ƙugu tana aika mata harara ta ce, "Wallahi idan baki bi ni a sannu ba, sai na yi miki abin da mai gidan nan zai mayar da ke gidanku. Na san a can babu tibin kallo. Sannan tuwon dawa ne ake ci, ba irin abincin gidan nan mai shegen daɗi ba." Tana wata tafiya tamkar za ta karye don yauƙi, ta ce, "Ni wallahi gaba ɗaya ma haushi take bani yanzu." Ta ƙare maganar bayan ta gwada yadda Hamidar take tafiya tana yatsa na fuska tare da yarfe hannu tana aikawa ƙofar ɗakin ta harara. "Ke kika sani." Ta murguɗa baki tana kwashe kayan abincin ta yi kicin. Har ta juya za ta fito ta tuno da umarnin da ta bata akan ta wanke komai, tana tsaki da kunkuni ta wanke ta ajiye a inda ake tsane kwanoni. Maimakon ta fito kicin ɗin sai ta koma wasa da ruwa, tana yi tana wanke fuska da ƙafa kamar mai alwala. Sai ta jike kicin ɗin ko ina sannan ta kashe famfon ta fito, tana bubbuge ruwan da ya ɓata mata riga. "Wayyo, sabuwar rigata ta jiƙe, kuma gashi masifaffiyar matar can ta ce na kwanta da ita. To amma ni ko wallahi sai na cire ta, babu yanda za a yi na kwanta da ita a jikina a jiƙe. Sai dai ko me za ta yi ta yi, ba zan yi abin da ta ce ɗin ba wallahi." Daga haka ta sauya rigar ta jawo lemunan da Hajiya ta bata ta dinga kwankwada, sai ta ji babu wani sauran fili a cikinta sannan ta ajiye sauran tana zuba gyatsa kala-kala. Atamfofin da ta dunkule wuri ɗaya ta ɗora filo a kansu ta kwanta tana zuba hamma, daga nan sai barci. Asubar fari Hamida ta tayar da ita tun kafin a yi sallah, sai da ta tabbatar ta tashi sannan ta koma tana sabgoginta a kicin. Ganin yadda ta ɓata kicin ɗin ta ji a ranta ina ma bata ce ta yi wanke-wanken ba. Bintoto kam Hamida tana tayar da ita ta shiga ban ɗaki ta dinga kwarara zawo kafin ka ce mai ta jigata. Ko da ƙarfe 6 safe ta yi gaba ɗaya ta zuge a lokaci ɗaya, amma a haka ta yi ƙarfin halin shiryawa gudun ta yi laifin da za a fasa kai ta makaranta. Hamida kanta tana ganin ta tace, "Ke lafiya kuwa? Menene ya same ki duk kika yi laushi?" Turo baki ta ce, "Ba zawo nake yi ba. Dama shegen kwaɗayinki ai dole ne ki kasayar da shi, ke komai kika gani sai kin ci. To garin ciye-ciyenki sai kin yi zawon hanjin cikinki gaba ɗaya, kowa ya huta da halinki." Ta dangware mata plate ɗin Irish da kwan da ta soya, sannan da kofin shayin da ke hannunta ta yi ɗakinta. Mintuna a tsakani ta fito, cike da mamaki ta dinga kallon Bintoto da abin da ta ajiye mata. Don kafin ka ce mai har ta cinye ta koma lasar hannu. Hamida tana isowa wurin Bintoto ta zura da gudu ta yi ɗaki saboda wani arnan zawon da ya taso mata, wanda tun kafin ta isa ban ɗakin ya dinga bin ƙafafuwanta. Hamida ta biyo ta ganin inda ta nufa da warin da ke tashi. Ta tabbatar da wani kashin ne za ta yi, kafin ta ankara da wanda ya bi ƙafafuwanta duk inda ta taka. Cikin sauri ta fice tana duba jikinta, ranta a ɓace ta yi ɗakinta.
Ta ce, "Allah ya gani dai na gaji da zama da yarinyar nan, tsabar ƙazanta har da kashi za ta dinga yi mana barbaɗe a cikin gida." Sai da ta wanke jikinta ta kunna turaren ƙamshi a gidan ta ko'ina, sannan ta kwala mata kira daga inda take tana cewa, "Wallahi sai kin gyara duk inda kika ɓata, kuma idan kika sa na yi lattin fita na rantse da Allah sai kin bar gidan nan, dan na gaji da zama da ke." Bintoto ta fito bayan ta cire kayan da ta ɓata ta wanke, sannan cikin rawar jiki ta dinga gyara duk inda ta hango zawon. A bisa umarnin Hamida da ke faɗa mata kaza za ta yi, ta saka kaza, ta barbaɗa kaza, har ta gyara wurin tsaf. Cike da kyamar Hamida ta miƙa mata wasu magunguna ta ce ta shanye su duka. Jikin Bintoto yana rawa ta kora su da ruwa. Misalin ƙarfe 7 da 'yan mintuna suka bar gidan bayan Hamida ta tabbatar da jikin Bintoto babu inda yake wari, don turare ta yi mata kala-kala sannan ta bar ta shiga motar ta. Amma duk da haka idan ta tuno da halin Bintoto tana jin ba za ta iya ci gaba da zama da ita ba. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba,